Alaikum jama'a. Wato da yawan ku bayan na yi posting bidiyon nan na armed robbery attack ɗin mu, kuna tambaya wai ina inda aka yi, ina inda aka yi. To kun ga yanzu bari mu fara nuna muku kaɗan daga cikin wuraren. Kun ga yanzu nan? Kun ga nan? Bullets ne yayi 15 idan ka irga su. Nan wannan harbi ne da suka kai wa mijina, na doke shi, ku jin gaya muku. To da yawan ku suna so su san me ya faru, zan dan baku takaitaccen labarin abin da ya faru. Kuna ji ko? Sallah da 3 days su sallah, kwana 3 da sallah, kawai sai dama ina kiwon zomo. To kullum sai gafiya ta zo ta cinye min, sai mai gidana ce in dai ya ƙara jin motsi cikin dare sai ya je ya kori gafiyan nan. To mu haka muke zaune, ba mai gadi ba mai mu kaɗai, daga mu sai halin mu, shikenan. A'a, da ya ji motsi kawai sai ya ce bari, ya ce kamar na sani aiko yana zuwa yana buɗe ƙofar bayan nan, kawai sai na ji an ce, "Wayyo Allah, Fatima!" Kan ka ji mene, kawai mutum an kawo mishi jini jaga jaga jaga. Suka kai mishi ɗaki, suka dinga kila, suka dinga kila. To yara na kuma su biyu, rana dama solar mu ya lalace, kwana 2 mun kai gyara, an ce fan waye waye, muka bashi, ana wani mugun zafi. Yara na suna wannan ɗakin su biyu, ɗaya ta gudu daga ɗakin ta zafi ta zo ɗaya ɗakin sister ɗin. To sister nata was 19 at the time. Sai ta ji motsi, sai tashi tashi tashi, akwai mutane. Kan ka ce mai wannan yarinyar da yake she's very smart, masha Allah, kawai sai ta escaping ta baya, sai ta faɗa inda nake kiwon nan da waya a hannunta. Kafin su zo su taking position, su takwas, daga farko uku ne suka shigo. Da suka shigo suka ce in ba su mukulli, na ce na shiga uku. Karkarwa nake ɗebo musu mukullan gidan gaba ɗaya na motoci tare gidan. Allah ku karɓa ku ban mu mu, kar ku kashe mu da Allah. Ko a jikinsu mutanen nan sun sa tazarce malam da huluna da gemun su, lafiyayyun mutane, amma akwai wani a cikin su guda ɗaya, shi kuma gaba ɗaya ya shafe jikin shi da charcoal, ya sa baƙar shirt, ya sa baƙar wando, ya sa pickup, ya rufe fuskar shi. To wannan aka ce shine wanda ya san mu, shine wanda ya bayar da mu. Bayan sun gama lakaɗan mijina, sun mai shegen duka, ku in gaya muku. Shikenan sai suka tattara mu, suka tattara mu, suka ce duk wani wayoyin mu da kuɗaɗen mu da suka ɗauke, ku jin gaya muku. Sai suka ce wa mijina, sai suka tattara mu kai, sorry. So a nan wurin, a nan aka yi gwagwarmaya a wurin nan, ku jin gaya muku. Wallahi harbi biyu suka wannan. Na farko da suka yi, na doke hannun ɗayan mijina suka kai wa harbi, niyyar su kashe shi, mu kuma su tafi da mu. Kaga da na doke hannun wannan ya bugi nan, bugun farko, harbin farko da suka shine nan ta ragargaza wannan, bullet ne yake zuba kamar ruwa. So bayan dama sun masa rugu-rugu, sun sa shi unconscious, ba ma ya ma bai ma san me yake yi ba. Gidan nan gaba ɗaya jini. Yanzu kun ga nan har yau Allah bai iya samun goge some of the jinin nan saboda already ya bushe. Mu lokacin muna ta kan muna jinya asibiti. Yanzu kun ga nan saman shi ma wani harbin ne da suka yi daga nan, gashi nan har ƙarshen can. Kun ga nan, in kuka lura nan, borisa ko borisa, na tsinci boris a gidan nan ya fi guda 20, irin boris wasu baƙaƙen abubuwa 'yan ƙanana. So kuna ji, bayan da wannan ma tukunna so na wundan can da ita suka yi mata maru gurgu da tun daga waje suka fara harbi da waccan bulletproof ƙofa. Mu san da muka sama mu san bulletproof bace, tunda mu mun zata Najeriya wasu normal, ashe a Najeriya haka. So da suka tattara mu za su tafi da mu, lokacin mijina kawai layi yake yi, ba ma ya gani, jini ta ko ina yana zuba. Sai ya ce, "Ina za ku da su? Ina za ku da su?" Kawai ya ga sun tattara mu, bayan Allah da 'yan ƙananan 'ya'yana da 'yar budurwar 'yar mace. Dama ita da suka kai mata mai harbin farko na doke, wani yana nan ya kai mata na biyu, ita ma ta doke. Da ya doke sai wani ya juya bindigan ya caka mata a kunnenta, suka raba mata kunnenta gida biyu, haƙorinta ya datsa mata a bakinta, haƙorinta nan ya cire ya balle. Kai, inna lillahi. Bayan an yi haka, kuna ji ko, shikenan sai da suka tattara mu har mun kama hanya mun fita, ni ba dan kwali, 'yata daga ita sai shirt saboda ana zafi. Kawai mijina ya tafi da gudu sai ya shiga ɗaki ya rufe. Ina masa da Malay, da yaren Malaysia, ina dan Allah kar ka ɗauko, kar ka ɗauko, kar ka ɗauko, da na san me zai ɗauko. Ai ko dama ya ce da ya shiga kawai ya kalmar shahada,